Shi ana wata sai ga wata, yayin da shahararren mawaƙin nan na Najeriya a ɓangaren siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɓullo da wani layi wanda ba a yi zato ba, ba a yi tsammani ba, ake ta cece kuce. Sai gashi a yanzu haka ma ya ƙara fitar da wani bayani akan tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, inda a yanzu haka za mu bakku da shi domin ji daga bakinsa ba tare da mun tofa wani abu a kai ba. Fatanmu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
To waɗannan maganganu da aka yi suka tada kura ko wadda na yi, daman na ce ina jiran masu ba da amsa, ko ɗan kanzagin Buhari ya bani mukami, ko na samu kuɗi a gwamnatin Buhari ya zo ya magana. To amma waɗanda suka fara yin maganganun gaskiya ba su ishe ni ba da amsa ba, saboda su ba su san ta ina aka tashi ba, ta ina aka je har aka samu gwamnati, ta ina aka ɗau zomo, balle ma ina aka kama shi sannan aka zama wannan. Amma kawai magana ɗaya ce, shi wanda yake cewa Rarara ya yi kaza ya kaza, ya zo ya faɗi abin da ya yi a gwamnatin Buhari aka ba shi mukami ko kuma ya samu kuɗi. Ni ba ma ya ka faɗi abin da na yi ba ni. Babu duk wanda yake gwamnatin Buhari ko shugaban ƙasa Buhari da ya shugaban ƙasa bai kai ni ba shi gudunmawa ba. Gudunmawar da na bayar ya zama shugaban ƙasa shi bai ba da ita ba. Wannan kenan me aka ce kan karkin zagin mahaukaci. Ba wai duk wani ba, mutum ɗaya ne wanda ya fi ni, shine wannan Bola Tinubu. Shine ya fi ni ba da gudunmawa a lokacin da Buhari zama shugaban ƙasa. Shi kaɗai ne kacal. Saboda haka waɗanda suke ba da amsa yanzu su 'yan tayi daɗi ne, su 'yan me aka ce, su 'yan mun san 'yan da mu aka mu aka ce da mu a kulle ƙofa ne. To ina jiran dai in ji ko wani zai zo ya man wanda ya isa bai magana kan shi, yanda zan ɗan yi ta gandan gandan, yanda zan yi ta gundun gundun tukunna in sha wata da faɗi. Amma yanzu magana ce dai wadda na yi, na ce gwamnatin Bola Tinubu ta kwana 100 ta fi ta Buhari ta shekara 8, musamman ga duk wani ɗan arewa. Ba wata hanya wadda ta haɗa 95 a cikin 100 na arewa illa hanyar Abuja. Shekara 7 da Buhari ya hau mulkin nan, hanya Abuja ba ta biyuwa. In za ka hau sai dai ka alwala. Haka nan muka dinga kare suka da zage-zagen da ake har aka zo ƙarshen mulkin nan. Daga hawan Tinubu zuwa yanzu ya anso mutum 560 a hannun 'yan bindiga na nanata, wanda bai sani bai je bincika. Saboda haka idan an ce in zo daga kwali, in na daga kwali ni ban kyauta mutum ba, saboda ni na san wannan. Su ma waɗanda suke faɗin haka ba su sani ba ne. Kuma magana kyauta zato da muka dinga yi wa Buhari, kowa zai ce ai to me yasa lokacin ana mulkin ni ban faɗa ba. Kyauta zato ko kuma da kyakkyawan niyya da muka ɗauki layin muna ganin abin da gaske ne da gaske ne. Ashe kawai mu mun zo mun tsaya nan gurin, shi kuma ya kulle gida da 'yan uwan shi gaba ɗaya. Kowa ya yi ya wura abin da zai wura, wanda duk suna nan waɗanda mai aka ce kuɗin da suka ɗauka ba san yadda suka kashe su ba. Sun iya bi kuɗin da ba za su iya kashewa ba su mutu. Su kuma ba damuwarsu a ce an gyara ƙasa ko an taimaki ƙasa ba. To alhamdulillah, ni dai ko lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hau, ko lokacin ana kamfen ɗin shugaban ƙasa, ba da miliyan 500, amma an mun tayin miliyan 500 in daina yin Buhari in dawo in yi Goodluck za a ban miliyan 500. Na ce ba zan yi ba, ni Goodluck ne, me ya ni Buhari nake yi. Da Buhari ya zama kuma idan akwai wanda ya bani kuɗi wanda ya kai miliyan 50 ko miliyan 30 ko wani abu ma makamancin haka, ya fito ya ce gashi ya bani, ko kuma ya bani aiki, ko kuma an ban mukami, ko kuma a cikin wanda aka ba mukaman su zo su faɗi abin da suka yi wanda ya yi makamancin nawa. Wani zai ce ni waƙa nake, to kai kai wakan mana. Kowa da baiwar shi, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. A baiwa ta dai, a baiwa ta irin baiwa ta, ba wani wanda ya ba duk Najeriya ba wanda ya ba da 10% ko 15% illa Bola Ahmed Tinubu sai ni a gwamnatin Buhari kenan. Saboda haka magana ce ta na maimaita, mutanen Bola Ahmed Tinubu su fito su ƙara gaya wa mutane gaskiya. Waɗanda suka shiga gwamnatin nan yanzu su fito su gaya wa mutane Buhari ya damalmala ƙasar nan, Buhari ya kashe ƙasar nan, Buhari sai da ya jagwalgwala ko'ina, ya tabbatar ba inda yake motsi sannan ba da ƙasar nan. Lokacin da muka zo muka hau mulki, lokacin da muka karɓa a hannun Jonathan Goodluck, haka muka zo muka faɗa muka ce ƙasar nan a kashe take, ƙasar nan a kwance take, ƙasar nan. To mu saboda haka mu yanzu me aka ce mu, me yasa yanzu ba za a fito a faɗa ba? Me yasa ba za a yi adalci ba? Duk wanda zaka jagoranta ka gaya masa gaskiya yafi, duk wata yaudara ba za ta yi ba. Ƙasar nan ba wani parastatal da yake motsi, dukka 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 ba inda me aka ce ba inda Buhari bai kashe ba. Saboda ka ai faɗi gaskiya ba wani abu ba ne. Kuma duk wani abin da ake magana, magana ce shi ma ya sani, shi ma mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sani. Yanzu ladama ce 95 cikin 100 a zuciyar shi. Kuma wallahi ya fara neman gafara.
Na mutanen Najeriya wanda ba su mutu ba, wanda kuma suka mutu sai a haɗa a can. Amma wallahi ya fara neman gafara na mutanen da ba su rasu ba, wanda hayan suna nan. Mutumin da aka zo da ƙarshe ya ce a canza kuɗi, duk wani mai 200,000 sai da ya karye, duk wani mai 100,000 sai da ya karye, duk wani mai miliyan 1 sai da ya karye, saboda hukuncin mutum miliyan, hukuncin mutum 100 aka mutum miliyan 200. Akwai hankali a cikin wannan abun? Ai abu idan kana bi kana bi, ai mun yi iya bakin gwargwado, mun yi iya bakin gwargwado yadda za mu bi shi kuma a rabu lafiya. A ƙarshe rayuwa ta haka ne ma. Me na ce? Su kuma wanda suka samu kuɗin yanzu me suka yi? Saboda ni waɗannan duk ya gani, duk waɗanda wannan kuci kuma waɗannan dukkan su ba wanda ban fi ƙarfin ni dai a zuciyata da zuciyar shi in kaɗa na fi ƙarfin ya ɗauka ya ban wani abu. Bare ya ni mara wannan shi ba layi na ba ne wannan. Ba in dai ban bashi ba shi bai isa ya bani ba. Dan ni da rufin asiri na ma Buhari ya shugaban ƙasa. Dan tun lokacin kafin Buhari ya hau shugaban ƙasa, me ya cewa ina da bakin gwargwadon rufin asiri na wanda wakan ma sai na ga dama zan yi. Dan ba dan haka ba, ba za a mun tayin miliyan 500 ba in ce zan yi Buhari. Buhari na musulmi ne? Ai babu. Wannan dai a taƙaice kenan, ka ce dan yi magana, amma dai sharhi wannan bai zo ba tukunna. Sai an yi min ita yanda ya kamata, ni ma in saya, in sayar daidai yanda aka sayan min. Na dai faɗa magana ta Buhari ya kashe ƙasa da gaske ne. Wanda ya yadda ya yadda, wanda bai yadda ma a ƙara gaya masa yadda. Dan wancan karan da ya fito mu muka faɗa, muka ce Jonathan ya kasa ƙasa, ai ta haƙuri, ai ta haƙuri. Aka gama haƙurin kaf, ba abin da ya faru, sai ƙara kashewa aka yi. Kullum cewa ake gaskiya, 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 ina gaskiyar? Alƙawarurruka guda nawa aka yi ba a cika ba. Amma yanzu wani sai ya ce ya manta saboda Rarara ya kaza. Ba magana wannan abun. Muna nan tare, muna bayan gaskiya. Dan shi mutum ya san me ake cewa, ko katako ne akan shi, ko taɓo ne a kan shi. In kuɗi nike bi ba zan yi Buhari ba, ko naira bai bani ba, har ta yin kuɗi aka mun na ce ba zan yi ba, shi zan bi. Babu, mun yi bakin gwargwado da kyakkyawan niyya, muka dinga kyakkyawan zato. Shi sa na ce yanzu gwamnatin Tinubu ba zan yi irin wancan haƙurin ba. Na farko haƙurin suka ta yake yi, talaka suna zagi na, suna cewa ba na iya magana. Su kuma can gurin ba ma sa karɓar shawara ta, maimakon su yi yanda za su zama me ya kaza a zauna talakan lafiya. Ai yanzu kawai shawarar da na fito na ba shugaban ƙasa ce Bola Tinubu, na ce ya fito ya faɗi illar da Buhari maka sannan shikenan ya huta, ya rage. Shine yanzu ake ce min eh wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To duk wanda zai faɗi maganar, ka san idan mafaɗin magana wawa ne, to mijinta ba wawa ba ne. To ina kallon waɗanda suke isa su zo su ce ga wani abu, ga wani abu, ga wani abu, banda rara gefe, ka fito kawai ni ta gaba da gaba. Ni ne dai a gwamnatin Buhari dai mutum kowaye shi, kowaye shi, in ka cire Bola Tinubu ba wanda ya kana ba da gudunmawa, wallahi babu shi. To kamata a ce in za a raba wani abu a ciki, amma da yake su wancan lokacin shi ya kulle kan shi, ya sun yi abin da suka dama ne, shi yasa suka wofantar da masoyansu, shi yasa gwamnatin ba ta samu nasara ba har ta ƙare, saboda wofantar da masoyi da duk wanda ya taimake su ba su sa shi a cikin tsarin su ba, sai suka ɗauki wani tsari na son zuciya wanda kuma shi ya kai su har ƙasan har wannan lokacin da ake ciki. To shi sa wannan gwamnatin na ga ina ba da shawara ba a ɗauka, na fara ganin na kira mutane na ce su zo in gaya musu gaskiya. Mun fara yin irin wancan abin da muka yi wancan lokacin, amma wannan karin ba za mu haƙura ba. Zan zo in ce muku abin nan ba zai yiwu ba, kowa ya nemi mafita. Shine babu. Alhamdulillah, bakin gwargwado a baiwa ta dai, idan akwai wanda ya abin da ne a lokacin gwamnatin Buhari ya zama shugaban ƙasa, kowaye shi, kowaye, kuɗin gidan waye, ya zo ya ce gashi ni na yi abin da Rarara bai yi ba. Ko wanda aka ba minista, ko wanda ko me aka baka a gwamnatin Buhari, ko me ka yi, ka zo ka ce ka yi abin da ni ban yi ba, babu shi wallahi. Haka a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ni ne top, musamman a arewa. Duk wanda aka ba mukami ko duk wanda ya samu a gwamnatin Tinubu ma wanda ake ciki, wallahi ni ne a gaban shi. Idan ya samu ba bakin ciki, alhamdulillah. Dan ban samu ba, ba zan ce abu kowa bai samu ba, amma dai a san mu ne sabiku a waduna. A gwamnatin Buhari ma mu ne, a wannan din ma mu ne. Haka Allah ya min wannan baiwar da wannan nasibin, kuma kai baka isa ka ce ka rena baiwata ba. Dan ita ƙuri'a duk ya kace duk guda ɗaya ce, ba a bambancewa ta malami, ka gane, da ta ya kace zaune gari banza, da ko ma ta waye dai. Saboda ka ni kuma neman ƙuri'a na iya, ma'ana talla, ni ne tallar Buhari bakin gwargwado aka saya, muka zo muka tallar Bola Ahmed Tinubu aka saya. To akwai wani ɗan iska dai zo ya gaya min wai na ga na ga ta ce na ga ta na sauka, komai na san shi iya bakin gwargwado na. Ina nan zuwa in yi ta gandan gandan in mutum ya mun ba daidai ba. Na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wannan kenan, mai sauraro, Dauda Kahutu Rarara kai saurara Shahararren mawaƙin siyasan nan a Najeriya, inda a cikin wannan mako ya yi wasu batutuwa da suka tada hazo, wanda a yanzu haka ya ƙara fitowa ya mai da martani kan wasu al'umma da suka fara mai masa da raddi akan maganganun da ya yi, wanda a baya ya yi magana akan abin da ya shafi tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kamar yadda kuka ji daga bakinsa, inda ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya lalata ƙasa, ya damalmala ƙasa, sannan ya bawa Bola Ahmed Tinubu ƙasar. Don haka babu wani abu da za a layance masa, babu kuma wani abu da za a hana shi ya fito ya faɗi gaskiya, domin shi ne jigo a tafiyar shugaba Muhammadu Buhari ko kuma cin zaɓen sama dai in ka cire Bola Ahmed Tinubu shine na biyu a bada gudunmawa wajen cin zaɓen shugaba Muhammadu Buhari. Haka a yanzu haka ma a wannan tafiya ta Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa a gaba-gaba, don haka ba zai ci gaba da shiru akan abubuwa da ake yi ba, zai dinga fitowa yana bayani, kowa sai ya san matsayinsa da kuma makomarsa, kamar yadda dai Dauda Kahutu Rararan ya bayyana a hirar da aka yi da shi. To wannan kenan, muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya shiga cikin al'amarin wannan ƙasar tamu, ya kuma dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma tabbatar mana da shugabanni nagari, ya kawo mana ƙarshen dukkan fatara, talauci, yunwa da rashin tsaro. Allah ya zauna mana da ƙasashen musulmi lami lafiya. Mai sauraro, daga tashar Hausar mu TV ka saurari wayannan batutuwa. Muna roƙon ka, idan wannan shine farkon kasancewarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan namba ta cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Fatan mu dai Allah ya sa mu guje tare mu tsira tare. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni tare da fatan alkhairi, tare da fatan Allah ya mana gamdakatar. Muna godiya sosai da sosai. Da haka sai dai mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.